أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعن أبي بكر الصديق وكعب بن مالك.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Abubakar Siddiq da Ka'ab bin Malikin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
كان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنه دائرة قمر.
Kadaratul qamari. Yace Sayyidina Abubakar sai ya ce fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance kai ka ce kewayen wata ne lokacin da ya shiga kwana 14. Shi yasa ake ce masa ma Badaru. Badaru wato sanda ya cika kwana 14 zuwa 15. To yadda yake a kewaye kuma haskensa yake game ko'ina, kuma hasken baya cutarwa, kuma yana iya ba da dama a ɗaga a kalle shi ba tare da ya disashe ido ba. Sannan ana son sa a wannan lokacin saboda bayyanar da ya ta gama duk inda ake da buƙata haske ya je, za ka iya tafiya kama ya raka ka wannan hasken watan. Ya ce to manzala sallama in ka duba fuskarsa kai ka ce irin wannan watan ne sanda ya kai 14, shine ma'anar Badr.
وروى البيهقي عن ابن
Shi ko Imam al-Bayhaqi ya rawaita hadisi daga Abi Ishaq al-Hamdani an imra'atan min Hamdana, ya karɓa daga wata mace daga Banu Hamdana.
قالت:
Na wannan baiwar Allah take cewa
حججت مع النبي صلى الله عليه وسلم فقلت لها.
Tace na yi aikin hajji tare da manzon Allah. Sadda ya yi aikin hajjin nan ku an san hajjatul Islami ce, ita ce hajjatul wada'i, hajji ce guda ɗaya da manzon Allah ya yi. Ta ce yana kan raƙuminsa, na ga yana kewayawa a Ka'aba, a hannun manzon Allah akwai wannan kwagiri da manzon Allah ya riƙe, sannan yana ɗamfare da zanuwa guda biyu, ɗaya ya yi harami da shi, ya yi ittizari da shi, ɗaya kuma ya yi yafe da shi irin da mai aikin umara. Ta ce haka na ga Annabi sallama kan gashin kansa ya zubo don yake da taɓa kunnuwansa, ko ya zarce kunnuwansa amma bai taɓo kafaɗinsa ba. Ta ce haka na ga manzon Allah sallama da ya zo wajen Hajar al-Aswadi sai ya ɗaga wannan sanda tasa, sai ya nuna wannan dutse na Hajar al-Aswadi, sai ya kabbara, sai ya sumbaci wannan dutsen ko ya sumbaci sandar da dutsensa. Wannan yake sauƙaƙawar Annabi, ba sai ka je ka taɓa Hajar al-Aswadi ba. Da Annabi ya taɓa, to da duk wanda ya je zai kewaye ɗakin Allah sai ya taɓa shi. Ka ku a yanzu ma sai wani ya je sau 10 bai taɓa ba. Sau 10 sai Allah ya azurta ka da zuwa Maka ma ka taɓa Hajar al-Aswad ba, bare ka tsotsa. To sai manzo Allah saboda sauƙaƙawa da sanin ɗan adam da sanin yadda rayuwa take, kawai dan sauƙaƙawa sai ya ɗaga ya nuna da sanda, sai ya kabbara, sai ya tsotsa. To kai ma yanzu da ka je daga nan in ka ɗaga hannu kai kabbara sai ka sambaci hannunka, ya wadatar, ka yi koyi da ma'aikin Allah. Kuma manzo sallama a taguwa ye, yanzu ko ba lallai sai ka yi ba, sai ka hau taguwar. To amma da yawan al'umma, so Annabi yayi da mutane da yawa, kuma yayi yana so ya nuna wa kowa ya ga yadda yayi aikin, shi yasa sai ya hau taguwa, kowa ya ga yadda Annabi yayi. Ba magana ka ce ka kare mun can an yawa, a shi kadai yana kan taguwa, kowa yana ganin abin da manzon Allah yake. Sai je khuzu anni manasikakum, kowa ya zo ya karɓa ya ga yadda ake aikin hajjin nan. To haka manzon Allah sallama yi wannan aiki nasa. To take cewa Sai wannan yake cewa to siffanta min yadda kika ga Annabi mana, na ji irin ɗabi'u, na ji irin yadda ya zo ya aikin haji, kin yi tare da shi, to siffanta min siffar mana.
لها شبهي. قالت:
Sai wannan baiwar Allah ta ce
كالقمر ليلة البدر.
iya abin da zan iya ce maka, fuskarsa kamar wata ran daren 15 take, kullum cikin haske take.
لم مثله.
Ni dai kafin shi ban taɓa ganin irinsa ba, bayansa ban ga mai kamata sa ba. Shi kaɗai yake munanzahun an sharikin fi mahasinihi, ban taɓa ganin mai irinsa ba, ban taɓa ganin mai kwatankwacinsa ba. Kafin shi ban gani ba, ko bayan na gaishe ban ƙara ganin irinsa ba. Unique ne na Allah. Babu irinsa.
وروى الدارمي وغيره.
Al-Imam Darimi da Bayhaqi da Abu Nu'aym da Tabarani duk sun fitar da wannan hadisi, shine wa gairu hudun. Duk sun fitar da hadisin ne suke cewa daga Abi Ubaida Muhammad bin Ammar bin Yasir, Abi Ubaida dan Muhammad dan Ammar dan Yasir, wanda suka fara shahada a musulunci.
قال:
Yace
قلت للربيع بنت معوذ.
lirrubayyu Yace Yasir ya ce na ji daga wajen Rubayyu yar Mu'awwizu yar Afra'u.
نعم، صفي لي رسول الله صلى الله عليه
To ki siffanta min manzon Allah mana, Rubayyu.
نعم، قالت لو رأيته قلت الشمس.
Sai ta ce La qulta shamsa dali'atu, da za ka ga annabi baka zata ba sai ka ce rana ce ta huɗu. Ba zato kana shan kwana sai ga manzon Allah, sai ka zaci rana ce kawai a gaban ka ta huɗu. Ka siffanta abin a zuciyarka. Su haka fa suke ganin annabi, yaya zuciyar ba za ta narke ba?
وروى مسلم عن أبي الطفيل
Imamu Muslim ya rawaita hadisi daga Abu Tufaili.
أنه قيل له
An ce da Abu Tufaili, yana daga cikin ƙananun sahabbai.
صف لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Do Allah siffanta mana yadda annabi yake.
فقال
Sai Abu Tufaili ya ce manzo Allah fa fari ne tas, amma fa da sirkin ja a fuskar tasa, mai ainihin santsin fuska ne, sannan farin kal ga kuma sirkin ja a jiki.
كان أبيض مليح الوجه،
Haka farin manzon Allah yake, farin gajen kowanne ba a jiki a haɗe. Haka Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin fa ba zai siffanta ba sai dai ka gani kawai. Eh, sai ka gani za ka iya ganewa, don duk yadda za a siffanta maka wallahi ba za ka ji abin ba. Kamar zuma ce, mutum yana talle yana cewa zuma da zaƙi, zuma da zaƙi. Dole za ka ji zaƙin in ana so ka ji ka ɗanɗana. To in kana so ka ga haƙiƙar sifar, ka yi addu'a Allah ya nuna maka annabi, to nan za ka tantance.
نعم، وكان عليه الصلاة والسلام إذا سر فكأن وجهه المرآة.
Shi kuma manzo sallama ya zam duk sanda farin ciki ya kama shi, to ana ganin haka a fuskar manzo Allah. Da zarar farin ciki ya kama manzo Allah, ka annama
وجهه المرآة.
Kai ka ce madubi ne fuskar annabi, kai ka ce madubi ce.
نعم.
In yana murmushi yana farin ciki, sai ka zaci madubi ne. Me al'adar madubi? Idan ka ajiye shi a rana, da ka haska abin da ba ranar ba, me yake yi? Haske za ka gani kawai a jiki. Ya ce to haka fuskar annabi take, da zarar yi murmushi ya buɗe baki kawai sai ga haske fal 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 yana fita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga hankali ba zai gane wannan ba, sai dai ka ji kur.
وكأن الجدر ترى في وجهه.
Ka ji ba, kai ka ce idan ka tsaya a bangon da hasken yake, in kai haka sai ka ga fuskarka. Kai ka ce inda fuskar hasken ya haska a jikin bangwaye, to in kai haka sai ka zaci ga fuskar ka a jiki. Hasken ba irin hasken madubin ba ne, wani haske ne kuma rabbani. Kawai zuciyarka ta saka maka gwargwadon soyayyarka da annabi, haka zaka dinga ganin yanayin.
وفي حديث ابن أبي هالة
Ya zo a hadisin Abi Halata.
يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر.
Ya ce manzala sallama fahaman mufakhama, eh, ya ce mai girma ne, mai daraja ne, sannan mai haske ne, kuma fuskarsa tana yin haske irin hasken da wata yake ran daren 15.
وأما بصره الشريف.
Allahu akbar. To ya taƙaita ƙwarai a yadda ya bayani akan fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma yadda Ali Sayyidi Ali Wafa yake faɗa, ya ce: ala ya sahibal wajhil malihi, sa'altuka la tagibu anni fa anta ruhi, mata ma gaba shakhsuka an iyani raja'tu fala tura illa barihi, bi haqqika jud lirqika ya habibi wa dawu law atal qalbal jarihi, wa raqqa limaghrumin fil hubbi amsa wa asbaha bil hawa jalafan darihu, muhibbun daqa bil ashwaqi zar'an wa awa minka lil karamil fasihi. Yace ala, ya ce ina kira ya Rasulullahi, ya sahibal wajhil malihi, ya ma'abocin fuska wadda take mai haske, sa'altuka, ina roƙonka ya ma'aikin Allah, la tagibu anni, kar fuskar ka ta ɓace daga idona, fa anta ruhi, ni kai ne rayuwata. Mata ma gaba shaksuka, in dai ya zan fuskata ba ta ganin fuskarka, An iyani ta bugu gabarin idanuna. Raja'atu fala tura illa darihi, na tabbata mutuwa ta ce ta riske ni. Ai ba abin da ya rage mun ko sai dai tudun kabari na. Eh, bi hakika saboda girman ka a gun Allah. Duk lirrike ka ya habibi, ka kai baiwa ga wannan ƴantaccen bawa naka, wadawu ka bashi maganin lau'atal qalbil jarihi, wannan maganin sukan wannan zuciyar da aka yi mata miki a cikin sanka. Wasu maganganu kawai da suke fitowa irin na masoya. Allah mu ma ka ba mu. Eh, Allah ka jarrabe mu da san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ma za ga mutanen Madina suna ganin annabi sai suka ce dala albadaru. Badaru suke kiran manzo Allah, dala albadaru alaina min saniyatil wada'i. Shi yasa wajaba shukru alaina. Eh, wajaba shukru alaina, dole wanda yake son annabi ya yana gode wa Allah. In da gaske ne Allah ya maka arziki da san annabi, sai ka ji kana gode ma Allah. Kawai ka ji kai kaɗai kana farin ciki, ba abin da yake damun ka, sai ka ji ka a nutse saboda annabi ne a zuciyarka. Ka tuno Badar, ka tuno Uhudu, ka tuno Haibara, ka duk abubuwa na manzo Allah kana tuna, sai ka kamar da kai ake yi. Ballanta na yau ka tsinci kanka a Madina, ko kai mafarkin kana Madina, ko ka haba malam, to ina kai na bakin ciki kuma. Ai ƙarshen arziki Allah ya maka a rayuwa ya kai ka gurin manzo Allah. Ƙarshen arziki yau ga ka a gidan Sayyidina Rasulullahi, inda Sayyidina Hamza da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru duk suke zaune, suke munajati, suke gana da annabi, inda Jibril yake barowa ya zo ya zauna sau 100,000 da 20,000 da 4,000 ya zo gun da annabi yake. To yau ga ka a gurin, ai ƙarshen arziki ya zo maka, ba abin da ya rage maka ko sai kawai ka fashe da kuka. Eh, ka fashe da kuka, kukan daɗi. Yau ga ka a gidan ma'aikin Allah. To Allah mu ma kai mana haka, Allah ce mana haka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko amma basaruhu, amma kaga ganin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فقد وصفه الله تعالى.
To ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya siffanta irin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin littafinsa mai tsarki Alqur'ani.
بقوله: ما زاغ البصر وما طغى.
Allah yake faɗa: Idan manzo Allah bai taɓa wuce iyaka ba, bai ƙetare abin da Allah yake so ya gani ba, bai kuma bar abin da Allah baya so ya gan shi ba. Iya abin da Allah ya nufata da shi ne amma Allah ya gani. Saboda haka idan sa bai taɓa ganin abin da Allah baya so ba, bai taɓa ba. Allah ne ya tsarkake annabi. Saboda haka idansa bai taɓa ganin abin da ba daidai ba. Dan Allah wannan bai isa tsarki ga manzo Allah ba. Akwai wani mahaluki da zai ce idansa bai ga abin da Allah baya so ba? Ka isa ka wuni lafiya, ka fita ka je kasuwa, ka je ofis, ka dawo, amma baka ga abin da Allah baya so ba? Akwai dan da zai faɗi wannan magana? To shi kaɗai Allah ya wannan, kuma sai da Allah ya rantsi masa. Nun wal qalami wa ma yasturun, sai da ya rantse. A wata ayar ce wan najmi iza hawa. A'a, sai da ya rantse da iyaka ba, sai taba ba. Yanzu ku kai a kusa da kai abokinka ma, a kusa da kai abokinka sai ka nemi ka ci amanarsa, sai idan ka ya ga haramu. Bari an baka misali, yana fito da wayarsa sai kai ƙoƙarin ka gani taka ce, ina ruwanka? Ba haka ke ba? Ana kiran mutum a waya yana haka, sai ka kai haka ke, haka ke, wai ne wa yake kira shi, me yake, ina ruwanka? Ai haramun ne, ba kyau, ai haramun ne. Ka duba littafin Al-Azkar, ka shiga gidan mutum ka ɗaga ido kana kalle kalle a gidansa, ka cuce shi, in ba shi ya ce maka kalli ba. Abin da ya kai ka kawai kai ka shiga ka fita, shikenan. In cewa zo ga nan na dan gyara, zo ka ga nan na yi kaza, zo ga nan, amma kana shiga kana zo farfajiya ko kana kalle kalle, wai saka, wai saka. To yanzu ga abu a kusa, kana fito da waya kana ɗauko ta, mutum zai haka, ina ruwanka? Shi muke ta yi ai, sai dai Allah ya kiyaye mu. Saboda haka muna shiga cikin haƙoƙin juna ba mu sani ba. Ita kuma a yanzu waya wani fage ne na tsaraici da sirri, wani fage ne na tsaraici da sirri. To har ma ta kai wani in zai wani abu ma kallo kake ga da me da me zai yi.
Haramun ne, ba kyau, ba kyau, a daina. Kawai ƙyale shi da sha'aninsa. Yau in ba ta mai kaga wani abu to sai ka duba ka gani. Amma in ba haka yi maka ba, kai an kira shi a waya ya ɗauko ya babu abin da ya shafe ka. Ban sani ba dai ko an fahimci abu. To shi manzo Allah, Allah ne ya rantse idansa bai taɓa ganin abin da Allah baya so ba. Kaifa.
وروى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه.
Al-Imam al-Bukhari ya rawaita daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, qal ya ce da Imam al-Bayhaqi ma da Nana Aisha, Allah ya kare da a gare sa,
والبيهقي عن عائشة رضي الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama
كان يرى بالليل في الظلمة
annabi yana gani da daddare a cikin duhun dare
كما يرى بالنهار في الضوء.
yadda ka san ana gani a tsakiyar garjin rana.
صلى الله عليه وسلم.
Ba abin da yake ɓuyan masa idan dare yayi. Gane bambancin ka kai da annabi mala. Shi sanda aka shiga aka yi duhu, guri ya rufe, aka yi duhu, ka shiga ɗakin ka baka kunna fitila ba, sai yana rube kace ina haske, ina gurin socket yake. To shi yadda yake gani da rana haka idan yake gani da daddare. Baya buƙatar sai ya ga wani haske da daddare, baya buƙatar wata fitila. Kai ko yanzu da kayan hanyar Makoda sai ka sa cocila ko fitilar wayarka. Wai a ce ka shiga ɗakin ka ma ko ka shiga cikin wata yar duhuwa. Amma ina ma'aikin Allah. Wannan ana faɗa maka yadda halittarsa take. To ba irin halitta ce ta kowa ba, domin kai duhu ne a jikin halittarka. Shi kuma manzon Allah haske ne. Shi yasa baya duhu, baya duhu. Shi yasa rana ba ta iya haska jikinsa. Kai duhu ne zatin jikinka, shi yasa rana take iya haska ka, inuwa ka take sauka. To shi bai da inuwa, bai da inuwa. Ka taɓa ganin inuwa haske? Ka kunna haske ka ce ga haske ga inuwar wannan hasken da na kunna? Babu. To manzo Allah shi haske ne, shi yasa babu inuwa tare da shi. Kuma haka yake gani ɗau a cikin duhun dare, tsakar dare, to shi gani yake yi da haskensa.
وعن ابي هريرة رضي الله عنه
Ya daga Abu Huraira kuma Allah ya kare da gare shi ya ce
أنه صلى الله عليه وسلم قال.
Kai, wato idan ka kula sai ka ga wata irin ƙasaita Allah ya gwada a jikin manzon Allah.
نعم.
Yana fa da dama da zai yi irin wannan halitta, amma sai ya ƙi tun farko, sai ya batta ya tanadar wa Habibu masoyinsa, sai ya bashi kuma sai ya rufe ƙofar. Shi kaɗai nake so kawai, one in town, duk duniya kai kaɗai ne da irin wannan halitta. Yadda kake gani a duhu da rana da daddare, haka za ka tabbata kana gani don ka bambanta da sauran halitta, domin kai nake nufi. A iya nan kawai sai ya wajaba ka gazgata annabi, ya wajaba ka gazgata manzo Allah. Allah mun gode. Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi yana cewa hal tarawna Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba yanzu kuna ganin nan ne alƙibla ta ba?
هل ترون قبلتي؟
Ba ga alƙibla ta ina kallo kuna gani? Suka ce eh ya rasulullahi.
والله.
To sai da ya rantse, na rantse muku da Allah, ba dan ba za su gasgata shi ba, sai dan munkirai na baya wanda za su zo su dinga tawile tawile, dan su annabi ya rantse, amma ba dan sahabbansa ba.
ما يخفى علي ركوعكم ولا سجودكم.
Ba na shige gaban ku ina sallah ba, na juya alƙibla ina kallon alƙibla, to wallahi ina rantse muku da ruku'unku da sujjada ku akan ido na kuke.
إني لا أراكم من وراء ظهري.
Ina ganin ku ta baya. Wallahi da ruku'unku da sujjada ku ina gani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
رواه البخاري ومسلم.
Ba buƙatar annabi sai ya rantse, amma sai ya rantse saboda ya san akwai wanda za su yi musu wannan mu'jiza. Ya san akwai wanda za su zo su ce a ai ba gani yake ba, zuciyar ce take gani, ba wai da idon yake gani ba. To dai shi ya ce ba ku ɓuyan mun ba a bayana, ina ganin ku. Shikenan, ko da me ake gani ne?
نعم.
Akbar. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
نعم. وعند مسلم.
A ruwayan Muslim, wannan ruwayar Buhari ce, amma a ruwayar Muslim annabi cewa yayi
أنه صلى الله عليه وسلم قال:
manzo Allah sallama cewa yayi: jama'a, ya ku taron jama'an nan, ni ne fa limamin ku,
يا أيها الناس، إني إمامكم، فلا تسبقوني بالركوع،
kada ku gabace ni in za a yi ruku'u ko sujada, ku jira sai na yi sannan ku yi.
نعم. فإني أراكم من أمامي ومن خلفي.
A gaba da ta gaba ta baya ina ganin ku. Ko a gaba na kake ko a baya na kake, ni ina ganin ka. Kawai kamar yadda za ka yi. Na ƙarshen can ƙarshen sahu da na farkon sahu ni duk ɗaya nake kallon su. Wanda kai babu mai irin wannan. Kadai Allah ya bawa wata halitta ce ta daban da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode. Allah mun gode ma da kan mu da ka ɗanɗana mana wannan abu. Ke jin hakan a zuciyar mun gode.
وعن مجاهد.
Imamu Mujahid kuma cewa yayi a fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki
في قوله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
A cikin suratul shu'ara yake cewa allazi yaraka hina taqum, ubangijin da yake kallon ka yake ganin ka sanda kake tsaye kana sallah, wa taqallubaka fi sajidina, da yadda kake jujjuyawa a cikin masu sujada.
نعم.
Sai Mujahid sai ya fassara ya ce, sai Mujahid ya ce,
قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
ai manzo Allah sallama ya kasance yana ganin sahun da yake bayan sama
كما يرى من بين يديه.
kamar yadda in wanda ya zauna a gabansa ne yake gani. Yadda yake gabansa yake gani, to haka wanda yake can baya ma annabi yana ganin sa.
نعم. وذكر القاضي عياض في الشفاء.
Al-Imam al-Qadi Iyad a littafin sa Shifa yana cewa
أنه صلى الله عليه وسلم كان يرى بالثريا 11 نجما.
manzo Allah sallama yana ganin tauraron Surayya, yana ganin taurarin Surayya guda 11, guda 11 tsakiyar sama yana ganin su.
نعم. وعند السهيلي 12.
A wajen Imam Suhaili guda 12 ne ma.
وفي حديث ابن أبي هالة:
A hadisin Ibn Abi Halata kuwa,
وإذا التفت التفت جميعا.
duk sanda manzon Allah zai waiwaye ba kansa yake waiwayawa ba, gaba ɗayansa yake juyawa, baya waiwaye da kansa, dan waiwaye alamar tsoro ce. Eh, waiwaye alamar tsoro ce, shi ko ba matsoraci ba ne. Kai da ganin zirin da Allah ya masa ka san ba matsoraci ba ne. So da ka baya waiwaye da ka, sai dai ya juya gaba ɗaya.
خافض الطرف.
Yana kuma mai rankwafar da kansa zuwa ƙasa, haka wajen Allah sallawa yake, ƙasa yake kallo.
صلى الله عليه وسلم إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء.
Mafi yawan kallon da annabi yake ƙasa yake kallo, bai fiye duban sama ba, saboda kaskantar da kai ga Allah da ladabi. Duk wannan ni'imar da Allah ya masa sai yake kaskantar da kansa.
جل نظره الملاحظة.
Mafi yawa duban da manzo Allah yake yi to kamar harara ne, kamar harara ne, haka yawan ganin sa.
نعم. وهي مفاعلة.
Wannan mufa'ala ce
نعم. من اللحظ.
daga ainihin duba.
وهو النظر بشق العين الذي
Da ake nufi da mulahaza shine wato ainihin kallo ta gefen ido, kallo ta gefen ido.
نعم. الذي يسرع.
Wanda yake bin gefen idon mutum karan karmar fuskarsa.
نعم. وعن علي رضي الله عنه.
An karɓa daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عظيم العينين.
Manzo Allah sallama mai mayarwacin idanu ne. Eh, yana da daradaran ido, shine da ajal ainaini, yana da daradaran idanu, ba ƙananan ido ne kamar na 'yan cana ba. Eh, ba irin idon Bahaushe ba ne ba wanda yake ci zara a ciki, a ido ne idon annabta. Eh, yana da daradaran idanu.
فهدب الأشفار.
Sannan mai yawan gashin makirtai a jikinsu.
نعم. مشرب العين.
Sannan kuma yana da idan nasa an cuɗanya shi da akwai zanen ja a cikin idan, ga ruwan idan fari kal, to jijiyar kuma da take cikin idan ita kuma an wato ainihin ja ce haka, ta yi fito dara-dara, ita ma ana ganin ta.
رواه البيهقي.
Imam al-Bayhaqi haka ya fitar da wannan hadisin, haka idan manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama, an cuɗanya shi da jaja jaja, A ciki. Saboda kakka ga ido fari kal ka zaci idan mata ne. Mace ce ake buƙata a ganta idan ta dime yaya haske fari kal, to idan mace kenan. Amma idan namiji ana so a ga ja a jiki saboda rashin bacci, saboda gwarzantaka, saboda jarumtaka. Amma an kalli idan ka an gan shi kamar ainihin madara, to idan mata ne. Ana siffanta mace mai kyau da hasken ido. Shi kuwa namiji ana son a ga idansa ja kuma da haske a ciki. To manzo Allah farin fari kal, amma jijiyoyin idan su kuma jajaye ne. Saboda ka ga farin ga ja, shi kansa wani ado ne rabbani da Allah ya masa. Haka idan manzo Allah yake, shine mushrabun bi humratin.
وعن جابر بن سمرة
Shi ko Jabir dan Samura an karɓa da gare shi yake cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai mayalwacin baki ne, ba mai kankanin baki ba ne kamar bakin mata.
في الفم نعم.
Mata ne ake son su da ƙananan baki, amma namiji ana son sa da yalwar baki.
نعم. نعم. أشكال العينين.
Sallallahu alaihi wasallama mai wato ainihin ja a cikin idansa, shine ashkalal ainaini, mai ja a cikin idansa.
نعم. ملهوس القدمين.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai ainihin shafaffen wato ainihin diddige, ko mai cikakken naman agara, mai cikakken naman agara.
صلى الله عليه وسلم. نعم. رواه مسلم.
Muslim ya rawaito wannan hadisi.
نعم. والشكلة الحمرة.
Wa shakalatu da wani ya faɗa, alhumratu shine wani ja
تكون في بياض العينين.
wadda take bayyana a cikin farin ƙwayar ido.
وهو محمود.
Mahabu, wannan abun so ne kuma abun yabo ne ga namiji.
نعم. وأما الشح
Amma shuhulatu
فإنها حمرة
fi sau, ita kuma ja ne akan bakin ƙwayar idon mutum.
نعم.
Ja ne akan bakin ƙwayar idon mutum, wannan kuma rashin lafiya ce. Shahalatu kamar a ce mutum yana da ya hakiya, to irin wannan, to ai kaga hakiya akan bakin idan take tsayawa, to wannan ai kaga rashin lafiya ce. Yawwa. Amma shakalatu a gefen jan idan, a gefen farin ake take bayyana wannan jan. Kalli idan namiji kaga kamar gawayi, kamar ainihin garwashi. Daga ido da shi ya kalli gwarzo ga kamar garwashi, an kwan 40 ba a rantsa ba.
وعند الترمذي
A Imamu Tirmidhi shi kuma a hadisin Sayyidina Ali ya ce, Allah ya ƙara da gare shi,
رضي الله عنه أنه نعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Sayyidina Ali Allah ya ƙara da gare shi ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce
قال كان في وجهه تنوير.
akwai kewayo a fuskar manzon Allah, ta ɗan kewaya fuskar manzon Allah, fari fara ce, mushrabun bi humratin, amma an cuɗanya farin da ja.
نعم. أدعج العينين.
Sallallahu alaihi wasallam mai garagarin idanu,
أهدب الأشفار.
mai yawan gashin makyautai.
وهي شعر العينين.
Shi ne gashin kan idanu, haka yake da su, cikakken gashin gefen gashin ido ne da manzo Allah.
وعنده أيضا عن علي
Daga gare shi Allah ya ƙara da gare shi daga Sayyidina Ali ya ce
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أسود الحلقة.
Annabi sallama ya kasance wato mai bakin gashin ido makibtai ne.
نعم. أهدب الأشفار.
Mai yawan gashin gira ne.
نعم.
Mai yawan gashin gira ne.
نعم. وعن علي رضي الله عنه قال
Magana fa ke ta yan cikin gida, eh, dan uwa ne yake faɗa yadda ya san sifa dan uwansa.
نعم.
Sai ina Allah Abi Talibin ya ce
بعثني النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzo sallama ya aika ni zuwa ƙasar Yemen.
فرآني حبر من أحبار اليهود.
Sai ya ganni wani kaman malami daga malaman Yahudawa.
فقال
Sai ya ce da ni,
صف أبا القاسم.
Wani malamin Yahudawa shine falakiya ne, fa qumtu li akhtuba yawman ala nasi, na tashi zan yi huɗuba a cikin mutane da manzo Allah ya aike ni. Sai wani malami a cikin malaman Yahudawa yana tsaye a kusa da ni, sai yake da ya gani sai ya ce da ni, sifli Abul Qasim, siffanta min Abul Qasim.
نعم.
Kaga sun san sunan Annabi da wannan suna Abul Qasim. Yasa wani zamanin manzo sallama ya waiwayo yana tafiya, sai ce Abul Qasim, sai manzo Allah ya waiwayo, sai ce a'a ba kai ba, Sai manzo Allah ce daga yau ka ƙara kiran wani da wannan suna. Ka ƙara kiran wani da wannan suna. Eh, ni kaɗai to ai ya waiwayo ya ce ba shi ba. Sai ce to ka ƙara kiran wani da wannan suna. Shi kansa wancan mai Abul Qasim din ma an canja masa suna. Sallallahu alaihi wasallam. To su sun san wannan sunan annabi ne Abul Qasim. Sai tari sai na Ali ce to su fanta mun Abul Qasim din.
فقلت ليس بالطويل البائن.
Sai na ce da shi Shi ba dogo ba ne ƙerere a sama, shine ba'in.
نعم.
Tsaho ƙerere, kaga mutum kana ganin sa kamar tsani, tantalelan mutum, to ba irin haka yake ba.
ولا بالقصير.
Kuma ba wada ba ne annabi.
الحديث.
Karanta hadisin zuwa ƙarshe.
وفيه قال علي.
A cikin wannan hadisin Sayyidina Ali yana cewa Sannan sai na shiru.
ثم سكت. فقال الحبر.
Sai wannan malamin yake cewa da ni Me za ka wa ma za ƙulta, me za ka ce?
وماذا قلت؟
Haza ma ya haduru Sai ce to shine iya abin da zan iya faɗa maka kawai yanzu game da sifan manzo Allah.
ما يحضرني. نعم. قال الحبر.
Sai malamin ya ce
في عينيه حمرة.
A idansa akwai jaja-jaja.
نعم. حسن اللحية.
Yana da kyawun gemu ko gemunsa mai kyau.
ثم قال علي.
Sai na Ali ya ce
هذه والله صفته.
Na rantse ma da Allah wannan sifan manzo Allah ce.
قال الحبر.
Sai malamin ya ce
وإني أجد هذه الصفة في
sifar aba'i, na samu wannan sifa ta manzon Allah a cikin takaddun iyayena. Sun rubuta siffarsa zai bayyana da wannan suna Abul Qasim, zai bayyana da faran wato ainihin kyawun gemu, sannan zai zamanto shi ba dogo ba ne, sannan ba wada ba ne, sannan mai kyakkyawar fuska ne, mai jaja-jaja a cikin idansa. Jan idan annabi sai da Allah ya faɗa. Ya ce i haka na gani a littattafan iyayena.
وأنا أشهد أنه نبي.
To na tabbatar maka.
رسول الله إلى الناس كافة.
To na tabbata maka, na tabbata maka yau ka riƙe ka gaya masa, na shaida shi annabin Allah ne, na shaida shi manzo ne na Allah, kuma Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi ma gaba ɗaya zuwa mutane gaba ɗaya. Ka shaida in ka je ka gaya masa.
نعم.
Eh, na shaida Allah tabaraka ta'ala Ubangiji ne, kuma shi annabin Allah ne, manzo ne na Allah. Ka shaida masa. Bai ga annabi ba, labarin annabi ya je ya tabbatar ga wanda ya ga annaba ya ce ya yi imani da manzo Allah. Allah mun gode. Allah mun gode. Allah ka yadda mu arba da wannan idaniya ta ma'aikin Allah, ka yadda mu haɗu da fuskar nan ta manzon Allah. Allah kakka haramta mana duban fuskar manzon Allah. Ne manzala ne ce sahibul wajhil jamili, eh, ma abocin kyakkyawar fuska. An ce dai ma abocin kyakkyawar fuska fa an dunkula zance. Eh, duk inda ka ga wani abu mai kyau bai kai ya fuskar annabi ba. Eh, kawai haka yi to fuskar annabi sai kuma ka ji cewa ka samu nutsuwa. Allah ka bar mu da annabi, ƙara mana ganin girman manzo Allah. Sai mu tashi jin manzo Allah. To Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
أشد الناس تواضعا.
Sallallahu alaihi wa sallama. Yana daga sifar da Allah ya halicci manzon Allah da ita, shine manzon Allah sallama shine mafiya tsananin mutane kaskantar da kai.
نعم.
Duk darajar nan da Allah ya bashi da annabta da manzanci da muƙami da mu'jiza, amma yana ganin kansa kamar ba kowa ba. Kamar kai ne a ce kai ne limamin unguwarku, amma kuma sai a ganka kana ɗaukar kanka ba komai ba. Ko a ce kai ne gwamna, sai aka zo kana durƙusawa wanda ba kowa ba, wanda ba kowa ba, saboda ɗaukakar da Allah ya baka. Amma sai ka riƙa gode wa Allah da ya nufa da kai ne wannan mutum. Yanzu wani a ƙarƙashin mota zai kwana. Je mun dawo wajen ƙarfe 12 mun to sai ga wani shi kuma a ƙarƙashin motarsa ya ajiye ta a tsakiyar titi, ko tabarma babu, ya shiga tsakankanin tayoyi kawai ya kwanta a haka yake wuce. Sai ga to da Allah ya so kai ne a nan gurin. Haka Allah kuma ya tsara.
To sai ka ga girman Allah da mutumin nan zai fito, sai ka ga cewa lallai yana da wani babban matsayi a gun Allah ya yi masa wannan don ya jarrabe shi kuma akan imaninsa. Sannan shi kuma in ya gane matsayin da yake ciki sai ya zama masa ɗaukaka, cewa yanzu gashi a kan sana'arsa, a kan abin da Allah ya ajiye shi, yana kaiwa yana komowa, ya samu nutsuwa, yayi kaza, kuma yana neman halal ne don ya ci da iyalinsa. To sai ya samu wani babban daraja da matsayi a gurin Allah. To kar ka ga kanka kafi wani, ka duba manzon Allah sanda ya shiga fatahu makkata, goshinsa yana taɓa siddinsa na raƙuminsa saboda jin nauyin Allah. Allah tabaraka ta'ala ya girmama shi, an kore shi daga shi sai Abubakar, yanzu ya da sama da mutum 100,000 ta an biyo bayansa, shi ake jira ya ce kaza. Ga su duk an kama su an ɗaure, ana jiran abin da zai ce, kawai cewa zai a kashe su, ba za a ƙara ɗan wani lokaci kowa ya tafi lahira. Kawai sai kunyar Allah ta kama shi, ya kasa ɗaga ido ya ga rufin saman Allah, kansa a ƙasa, yana kansa na dungurar siddin taguwarsa. To duk sanda Allah ya baka wata dama, kaskantar da kai kake, ba nuna isa da izza kake ba, kaskantar da kai kake. Tuno manzon Allah, duk abin da kai bai yi ya fatahu makkata ba, kuma duk yadda aka wahalar da kai bai yi ya annabi ba. To amma gashi wata damar ta zo kuma kunyar Allah ta rurrufe shi, tausayin bayan mutanen Allah ma ya kama shi. Ce izhabu fa antum tulaqa.
صلى الله عليه وسلم.
Tara su ce ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Yau ga su an ɗaure, an munzuke su, an baje su a gaban manzo Allah. Me kuke tsammani zan yi ne yau? Suka ce khairan akhun karimun wa ibnu akhin karimin. To kai ka iya sharri ne? Ai alheri ka iya, ba ma zaton kawai sai alkhairi. Shi to na yi dan uwana ma Annabi Yusuf yayi, dan uwana ma Annabi Yusuf yayi wa ƴan uwansa, la tasriba alaikum al-yawma eh yaghfiru Allahu lakum. Yanzu ga ku a ƙarƙashina dukkanku, ga babana, ga ni, ga mahaifiyata, ga ku kuma fassarar mafarkina, haza tawilur ru'ya ya min qablu qad ja'ala rabbi me. In ce wannan shine fassarar mafarkin da ni ra'aytu ahad ashara kawkaba wa shams wal ra'aytuhum ne sajidina. Akan wannan duk abin da kuka yi akan wannan marbadar faras din ne, kar in ga wannan abin. To yau ga ranar ta zo, baba, wannan shine fassarar mafarkin. Sun kuyar da kai, me kuke zato zan yi? Yace la tasriba alaikum al-yawma, ku je ba komai kawai, duk abin da kuka yi min, da jefa na arijiya, da ƙarya da kuka yi mahaifina, da raba da iyayena, da kaza, da duk abin da kuka yi min, ku je na yafe muku. Bambancin matsayin da zaka kalla na Annabi Yusufa da mahaifin nasa, da suka koma cewa baba kai mana gafara kai, sai ce sa astaghfiru lakum rabbi, ba yanzu ba tukun sai na gan shi, yanzu dai ba zan muku afuwa ba sai na ga Yusuf. Bai yi afuwa ba sai da suka zo jan Annabi Yusuf. Amma Annabi Yusuf mursali ne, muƙamin ake so a nuna maka. Ana zuwa da aka ce an ya yafe, ci kar ku je, ba komai, ta wuce, ci gaba da mu'amala, ta wuce. To idan daraja Allah ya baka, to lokacin kai kuma kake ƙara nuna baka isa ba a gun Allah. Daga san dai baka daraja, to daga nan kake ƙara nuna masa baka isa ba. Haka ita ce ɗabi'ar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ƙarshen lamarin annabi ne ya zo aka to aka yi fatahu makkata, duk inda musulunci ake kaiwa annabi aka yi. Sai gashi kuma ya zo zai buɗe fatahu makkata, za a yi fatahu makkata, har ya shigo inda aka kore shi, sai kunya ta kama shi. Ana farin ciki amma shi hawaye ne ke zuwa fuskarsa, yana tuna abin da aka yi yau kuma ga damar da Allah ya bashi. To haka ake so dan uwa masoyin annabi, kaskantar da kai. Na'am.
وأسكنهم في غير كبر.
Sannan yana kaskantar da kansa ba a mahallin girman kai ba, ba a mahallin girman kai ba. In ka nuna isa da ƙasaita sai ya karya ka, sai ya karya ka.
نعم. وأبلغهم في غير تكبير. وأبلغ
Wa ablaguhum shine mafi wato kaiwa matuƙa Ba abin da yake na tsawaitawa ba, in ka nuna masa isa da ƙasaita to sai ya karya ka.
في غير تكبير.
Sallallahu alaihi wasallama. In ka nuna masa normal kuma sai ya nuna maka ma kamar kafi shi.
نعم. وأحسنهم بشرا.
Sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah shine mafi kyawun sahabbansa, wato ainihin wajen murmushi.
نعم.
Wajen murmushi, sallallahu alaihi wasallama, wajen murmushi.
نعم. لا يهوله شيء من أمور الدنيا.
Ba wani abu da yake ɗaukewa annabi hankali daga lamarin duniya, babu shi. Allah bai yi abin da zai fusgiran annabi a harkar duniya ba.
نعم.
Manzo Allah sallama ya ce ba wani abu a duniyar nan mai daɗi illa zikirullahi wa ma shabahu. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Ai duniya la'antacciya ce, duk abin da ke ciki la'antacce ne, ce illa zikirullahi, sai ambatan Allah ko abin da yake ma da ambatan Allah. Iya. Baya tsadantawa. Yanzu wace mota ce latest ko ita latest ake nema sai an sa a ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Iya wanda ya samu kawai shi yake hawa.
مرة فرسا.
Wani lokacin ka gan shi a doki.
ومرة بعيرا.
Wani lokacin ka gan shi a raƙumi.
ومرة بغلة شهباء.
Wani lokacin ka gan shi akan albadara.
ومرة حمارا.
Wani lokacin ma jaki za ka gani.
ومرة يمشي راجلا حافيا.
Wani lokacin ka ga yana tafiya da ƙafarsa ma ba takalmi.
Ko takalmi ma baya sa wani lokacin, haka yake tafiyarsa.
نعم، بلا رداء ولا عمامة.
Ba tare da ya sa katon rawani ba, ba tare da ya sa wani katon bargo da zai nuna kwarjininsa ba, irin yadda su ba kama suna da ba kama suna suke yi.
نعم.
Eh, na tabbatar da kan sa manyan kaya da asaki ko da za a fita kenan harama za a je karatu gidan Alhaji wani, ya sa masa babban riga da katon rawani a rataya a wuya, ga jama'a an ɗebo za a je karatu. To annabi baya wannan, sallallahu alaihi wasallam.
ولا قلنسوة.
Kai wani lokacin ma ba tare da hula ba, ba tare da hula ba, kai rawanin za a kifa.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
نعم. يعود المرضى.
Annabi sallama yana zuwa gaida maras lafiya a mafi nisan guri a Madina.
في أقصى المدينة.
Yana zuwa ya gaida mara lafiya da ƙafa.
نعم. يحب الطيبة.
Annabi yana son turare, yana son turare. Dan Allah a dinga sa turare in za a zo makaranta annabi.
نعم.
Tun ya nemi turare na annabi ne wannan, in zai je yi a wajen hadisan manzo Allah ya riƙa shafawa.
نعم.
A haka Imam Malik yake baza turaren wuta in za a karanta hadisin manzo Allah, in za a iya faffesa wa mutane.
نعم.
To sai yawanci a guraren maulidi ko sai a guraren maulidi ake. To duk majalisin manzo Allah a dinga sa turare, saboda annabi yana son kanshi.
نعم. ويكره الرائحة الرديئة.
Kaji ba, annabi baya son ya ji wata kanshi mara daɗi a tare da shi, baya buƙata.
ويجالس الفقراء.
Kuma ɗabi'arsa ya fi zama da talakawa.
نعم. ويؤكل المساكين.
Sannan yana cin abinci da wanda ba su da iko, talakawa wanda suke miskinai, yana iya zama ya ci abinci tare da su.
نعم. نعم. ويكرم أهل الفضل.
Kuma in kana da daraja, kana da girma, annabi baya wulaƙanta ka, sai ya girmama ka, musamman ya ganka a cikin jama'arka. Ka san mutum yana zaune a cikin jama'arsa sarki ne. To manzo Allah din ya zo ya same shi baya wulaƙanta shi.
نعم.
Ka zo ka same shi a cikin ɗalibansa, kaiwa ne, annabi baya haka. Eh, ba ne mutum dan ɗalibinka ne, ko dan abokinka ne, ko dan ɗan uwanka ne, ko dan ƙaninka ne, yana cikin ɗalibansa ko cikin almajiransa, ko kai wane baka kyautata ba.
نعم.
Eh, annabi baya haka. Eh, ai alal aqalli salamu akramakallah, akramakallah, da Allah afuwa akramakallah, ina son za ai alal aqalli ka girmama malam.
نعم.
Kai ne bai da daraja a idanka, waɗanda yake gurinsu yana da daraja, kuma wani a kansa sai ya mutu. To ka girmama shi, ɗabi'ar masoyinka ce.
صلى الله عليه وسلم.
Yanzu mutum a gaban iyalinsa ka wulaƙanta shi, ai baka kyauta masa ba. A gaban jama'a saka tozarta shi, baka kyauta ba. Ɗabi'ar masoyinka annabi sai ya girmama mai girma a gurin mutanensa, haka yake musu.
ويتألف أهل الشرف بالبر له.
Kuma yana bibiyar ma'abota daraja da ɗaukaka ta hanyar nagarta, ba ta hanyar kwaɗayi ba.
نعم.
Nagarta ta mu'amala, ba ta hanyar kwaɗayi ba.
نعم. يصل ذوي رحمه.
Kuma yana daga ɗabi'ar annabi sada zumuncinsa.
نعم.
Duk ma'abocin zumuncinsa annabi sai ya sada masa da zumunci.
نعم.
Ba irin yadda muke yanzu ba.
نعم.
Eh, dan uwanka ma na zumunci in bai wata alaka da kai ba, babu ruwanka da shi. To koda da waya ne, sadar da zumunci. Na babanka ne, na babanka ne, na ɗan uwanka ne, sadar da wannan zumuncin.
من غير أن يؤثرهم على من هو أفضل منهم.
Ba tare da ya fifita su daga kan waɗanda suka fi su daraja ba.
نعم. لا يجفو على أحد.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya taɓa yi wa wani wauta, baya taɓa yi wa wani jafa'i, baya taɓa yi wa mutum abin da baya so.
نعم. نعم. نعم.
In dai baka so ba zai ba.
يقبل معذرة المعتذر إليه.
Kuma duk sanda mutum ya masa hanzari, annabi yana karɓa, baya cewa ƙarya kake, ba wani hanzari da zaka bani.
نعم.
Annabi baya haka.
صلى الله عليه وسلم.
In ka zo da hanzari, ai kaza, ai kaza, ka ji dai kissar jiya Hatib bin Abi Balta'ata wanda muka karanta a jiya a karatun Muslim, ka ji yadda manzo Allah ya masa hanzari.
نعم. نعم.
To kai ma ka zama mai yi wa mutum ya hanzari dan Allah.
نعم.
A dinga yin hanzari.
نعم. يمزح.
Manzo Allah yana yin kakaci, amma fa kakacinsa gaskiya ne.
ولا يقول إلا حقا. نعم.
Wata mata ta zo ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ai mijinta, ko kuma ta zo take cewa tana so ta shiga aljanna. Manzo Allah ya ce aljanna, ya ce tabija, ai ko ki shiga aljanna ba. To ai ta tabbata fa. Ai ta bashe da kuka, ai ta bashe da kuka. Kai tsaye annabi ya ce mata ba za ta shiga aljanna ba, ai kaga magana ta kare. Sai ta bashe da kuka. Sai ga Siddiqu ya shigo.
Ke lafiya za ki zo daga gidan annabi kina kuka? Ce annabi ne ya ce ba zan shiga aljanna ba. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya za ki shiga aljanna kina tsohuwa? Ina ai oroban atraba. Eh, ai yana nufin 'yan mata ne 'yan 16, 17, haka za a mai da ke sannan ki shiga aljanna. Aljanna ba ta tsofaffi ba ce. Ko furfura ka gani? Da kan duniya ne kai a Makka. Eh, amma 'yan mata ne 16, 17, to a irinsu za a mai da duk matayenmu, haka za su shiga aljanna. Babu tsoho a aljanna. Sai da naji ko da naji ko da naji.
يضحك من غير قهقهة.
Yana dariya amma baya kyakyatawa irin dariyar mugunta. Yana murmushi, ha ana ganin haƙoransa, ha ana ganin fiƙan manzo Allah, amma baya kyakyata dariya.
نعم. يرى اللعب المباح فلا ينكره.
Yana ganin a yi ɗan wasa tsakanin al'umma da ɗan kakaci ba wanda ya ƙetare iyaka ba, annabi baya hanawa. Dan yana zama da sabbansa a yi kakaci, a yi dariya, a taɓa wannan, a taɓo wannan, a taɓo wannan, a bada labarin wannan, a yi kaza, a yi kaza. Kai har annabi yana da mai ban dariyarsa, yana da mai ban dariya. Ba abin da babu a majalisar manzo Allah. Eh, har mai ban dariya akwai, yana da shi, sallallahu alaihi wasallam.
نعم. يسابق أهله.
Kuma yana gaggautar iyalansa. In an zo za a yi aikin alheri, ƙoƙari yake riga matansa yi. Da ya shiga gida sai ya kama aikin shara ne ko gyaran gida ko tatsan nono ko wani abu, haka yake musu. Wani lokacin kuma har tsere dan nishaɗi yake da Aisha. Zo mu tsera daga nan zuwa nan a ga wanda zai fi tsaye, ya fito da tsauri sai ya wuce ta. To tana yarinya ce wallahi ba a yadda, wallahi ni ban yadda ba, sai an sake. Sai manzo Allah ya dawo, sai an sake, sai a hankali ya ce wuce ce, yau na yi ce, yau na wuce shi. Ya ce to zan rama, zan rama ni ma. To in aka zo aka sake, ya zo ya kwintin kauye wuce ta, a wala ce a hazihi bitilka, ni ma na rama, ni ma na rama. Yana wa iyalinsa irin wannan kakacin. Kar ka zama boss a cikin iyalinka, da 'ya'yanka da matanka, ka zama musu wani kadarkon abun nan. Kana zuwa shikenan gida ya ɗinke, kowa tsoron ka yake. Haba Allah, ba kai halin ma'aiki ba. Kowa nishaɗi yake jira yake annabi ya shigo gidansa, kowa cikin nishaɗi yake, banda ɗan tauren gidan ma'aikin Allah. Yana da wata ɗan taure ko dajin, wata dabba da ake ce mata dajin wadda take saba giji, ka iya cewa mage, ka iya cewa kamar akuya ko ɗan akuya haka. To shi murna yake da farin ciki, Allah ya azurta shi, shi a gidan annabi yake rayuwa. Saboda haka kullum cikin nishaɗi yake, yana tsalle-tsalle, yana dara. Da annabi ya ce assalamu alaikum, sai kuma kamar balaka a jikinsa. Yana tsoron kai ya ji wani abu da zai saba wa annabi. Na Aisha da ce sai mu ta mamaki, anya kwaɗan abin nan yana gidan nan kuwa, anya yana nan, duk ya daina darar da yake, ya daina wannan ladabi ga janabin annabi. Ana tsoron kayyewa Allah laifi. Dabba fa ta gidan annabi. To so ake kai ma ka zamanto mai kyakkyawan barkwanci da jin daɗi da iyalinka. Ya zama na iyalinka ba su da farin ciki irin su ganka tare da su, ba su da jin daɗi irin a ce kana rayuwa a cikin gida. Amma ka zo baka saba da su ba, kullum kana dandali, kullum kana wajen mutane, kullum kana gun mai shayi, kullum kana dandalin hira, baka san karatun 'ya'yanka ba, baka san sallan matarka ba, baka san ɗan zaman nan da ake na hira ba. Wallahi in baka yi da ita ba za ta samu wanda za su yi hira. In dai baka zauna ka ɗebe mata wannan kewan ba, wallahi akwai wanda zai ɗebe mata wannan kewan. Ko ƙawa ta mummunar ƙawa, ko ƴar uwa mummunar ƴar uwa, to ita za ta gaya wannan damuwa kuma ta ɗora ta a mummunan layi. Amma ɗan zauna ku dinga wannan hirar, ko da daddare ne, ko da yamma ne, ko da safe ne, ka ɗebe mata kewa, saboda akwai wani gab a cikin zuciya, ba abin da ke cike wannan gab ɗin in ba wannan hadisu sunni ba. Me ake kira hadisu sunni? Wato hirar tsara, hira da abokin zama ko sa'a. Me yasa mutum in ya tsufa ba aboki a kusa da shi, ba abokin hira, yake ritittikewa ya lalace ya rikice? Saboda babu abokin mai da zance. Ba abokin mai da zance.
Shi yasa ko da mutum ya tsufa ya kai shekara 70, in dai yana da hankali da nutsuwarsa ko kaka, za ga yana da ƙoƙari ya zama yana da mace. Ita ma sai a samu irinsa ce, ta yi kunshinta falfal, kaga kafarta nan ta yi baƙi kirin, ko ta yi kunshinta, ta sa hannunta a abun ƙunshi, ta ɗan kitsanta, ta gyara, ba wani abu. Amma abin da ake nema ɗebe kewa. Sanda zai tashi ƙarfe 2n dare, baccinsa ya ɗauki, kai ɗansa da sauran 'ya'yansa duk kuna gidajenku, sai zama ba kowa a kusa da shi. Idan uwarku ita kaɗai ce matarsa kuma ya ta mutu ta bar shi da ku, to ko dai ka ɗauko shi ya dawo gidanka gurin matarka, ko ka bar shi a gidansa ya riƙa kwana shi kaɗai, ka ɗauko masa mai aiki. To idan dare yayi sai ya fi shiga tashin hankali da musiba, saboda ƙarfe 1n dare, 12, ƙarfe 2 ya gama bacci, sai ya rasa da wa zai magana, sai ya rasa abokin hira. Shi ko wani lokacin ya tashi yana son wanda zai magana, ko da ba faɗa ne tsakaninsu, ka kula da dattijai, faɗa ne tsakaninsu, faɗa zai taimata dan alkafiyan magana, wallahi kai ba za ka yi shiru ba ne ba taite, amma daɗi ike ji saboda tsaransa ce, kuma yana nutsuwa idan ya ga abokinsa ko amininsa wanda za su iya hira.